Kowane ɓacin rai ya kama ka, kar ma ka kuskura bakinka ya furta ka ce ka yi wa mace shika biyu ko shika uku, guda ɗaya ake yi. Ko kai kana ga har abada ba ka bukatan ta, ka tsaya akan guda ɗaya. In kai guda uku, ka nuna jahilci, don kayi abin da addini bai ce a yi ba kuma bai san da shi ba. Na biyu, kayi wa shari'ar Allah hawan ƙawara. Hawan ƙawara ne. Saboda me? Saboda ba inda nasi ya ce kai guda uku. Mafhum? Tayyib. Don haka fa in tallaqaha, in ya sake ta na uku, fala tahillu lahu, ba ta halatta gare shi, min ba'du, bayan nan, hatta tankiha zaujan gaira, har sai ta auri wani. Duk inda aka yi shika ɗaya, aka yi shika biyu, aka yi shika uku, to a nan matar ba ta halatta ga miji, na'am, sai ta yi me? Sai kuma ta je ta yi wani aure. Idan ta yi auren ma fa, in ta kulla auren misali, sai ta yi wata guda, sai ta kashe auren, sai ta fito, zai iya aurenta? Bayan ta yi aure zai iya? Sai an tambaya, shin mijin da ya aure ta bayan shika uku nan ya taɓa mu'amalan aure da ita? Eh, ya taɓa, tukunna na biyu ya aura. In kwa ta yi aure bayan shika uku, ɗaya, biyu, uku a wani gida, sai ta auri wani, amma mu'amalan aure bai shiga tsakani ba, to ba ta halatta da koma gidan mijin farko. Saboda me? Saboda hadisi yana fassara wannan aya. Akwai hadisi riwaya na Imamul Bukhari rahmatullahi alai, hadisi na 1473 da ya magana mai tsawo a kai, cewa ba zai yi ta koma gidansa a haka ba. A cikin hadisin Rufa'a radiyallahu anhu da ya sake matarsa, shi kuma ɗan baffanta ne ya sake ta shika ɗaya, biyu, uku daban-daban, sai ta koma ta auri wani mai suna Abdurrahman bunu Zabir, ba bunu Zubair ba, bunu Zabir. Da ta aure shi ba su yi mu'amalan aure ba, sai ta fito, sai ta samu fiyayyen halitta, sai ta ce ina so na koma gidan Rifa'a. Sai annabi ya ce mata, wanda kika auren kun yi mu'amalan aure? Sai ta ce a'a. Sai ya ce hatta ya zuƙa usailataki wata zuƙi usailatahu. Annabi sai ya ce a'a, sai ke kin je kin san shi, shi ma ya san ki, ko da sau ɗaya ne tukunna, sai ya zama ya halatta ki dawo gidan na farko. Amma matuƙar ba mu'amalan aure, to bai halatta ba. To kaga kenan wannan hadisi iya taimaka wajen ƙara fassara wannan aya, hatta tankiha zaujan gaira, kuma ya zama akwai mu'amala aure da ya shiga tsakani. Fa in tallaqaha, idan ya sake ta, shi wa kenan? Shi wanda ta aure shi bayan misali Malam Alifun ya sake mace shika ɗaya, aka sake na biyu, aka yi na uku, sai ta fita sai ta auri Malam Ba'un. To shi Malam Ba'un idan ya sake ta, shine fa in tallaqaha az-zawju thani. Idan miji na biyun ya sake ta yanzu bayan mu'amalan aure ta shiga tsakani akalla sau ɗaya, fala junaha alaihima, babu laifi a kansu, shine ita matar da kuma mijin farkon. Yanzu an daina magana akan miji na biyu, shi na biyun yayi shika ɗaya kuma ya mu'amalance ta na aure. To fala junaha alaihima, babu laifi a kanta da mijin farko, ay ya taraja'a, yanzu su dawo su yi zuwa ga auren su, shine ay yarji'a ila nikahihima, babu laifi su dawo zuwa ga kan kadiyar sake aure. Saboda me? Saboda wani ya aure ta. In zanna, in sun yi zaton a yanzu ayyuki ma hududan laciya, yanzu kowa gane kuskurensa, suna zaton za su yi me? Za su kiyaye dokokin Allah. Ai kaga a can baya an ce ba za su yi ba illa ayyuki ma hududallah, amma a yanzu kuma sai ya zama sun yi zaton za su gyara. Sai aka ce me? Sai aka ce zato. Wannan ke bayyana duk abin da ya shafi mustaqbal, wato gaba, future time, babu wanda ke da yaƙininsa sai Allah subhanahu wata'ala. Shi yasa aka ce in zanna, saboda Allah ne kadai yake da ilimin gaba na yaƙini, amma mu akan zato ne. Ina zaton za a yi ruwa, me yasa na ga hadiri? Ina zaton wane da wancan za su dace, zai yi auren, in an yi sa a dace, in ba a yi sa ba kuma ba a dacen ba. Duk wanne yana iya faruwa. Har ma ka ga mutane sun dace da juna kuma an gagar zaman lafiya, ka rasa me dalili. Saboda mu muna ginawa ne akan me? Akan zato. Kullum hukuncinmu akan zato muke. Allah ta'ala shi yake da yaƙini na al'amura. So da haka in zanna ayyuki ma hududallah. Ko a nan mutum ya ce, ya ba da shawari, ya ce ni dai ina ga tabbas kai da wancan za ku dace. Me dalili? Sai ba da dalili da shari'a ta dace da shi. Kai da ita masu addini ne, kai da ita kuna da haƙuri, kai da ita kuna da ladabi, kuma kai da ita ba ku da burin rayuwa, tabbas za ku dace. Sai mutum ya faɗa haka, da aka yi auren ba a dace, malamai suka ce a nan ba sai ya yi kafara ba.
Saboda me? Saboda ya magana akan mustaqbali ne bisa ga abin da ya bayyana gare shi. Shi sa Qur'ani ya ce in zanna ayyuqima hududallah, in sun yi zaton za su iya kiyaye dokokin Allah. Me dalili? Saboda mutuwar aure yana sa kowa ya je ya tunani ya gane kuskuren da yake wa dan uwansa. Sau da dama akwai da ba su learning darasi a auren su sai bayan an samu jarrabawa. Sai ta fita sai ya gane ashe ta toshe mun kaza da kaza da kaza da kaza. Ita sai ta gane ashe fa mijin nan ya mun kaza da kaza da kaza da kaza. Saboda me? Saboda yawanci dan adam yana walakantar da abin da ya mallaka. Ita ta gan sha ba irin mazan yanzu, menene irin mazan yanzu kan menene mazan yanzu. Ta manta muhalli shine, tufatarwa shine, abinci shine, magani shine. Sannan shi ma ka irin matan yanzu, irin matan Hausa yanzu kan waye ke irin nasu ne yanzu? Matan mu ai ba su da lafiya. Kowa a cikin mu bai cika tuna alherin dan uwansa ba a lokacin da dan uwan yake nan. Masu suna yin sai kaɗan ne. To shi sa lokaci in aka samu jarrabawan ta ɗan ɓare, to in aka kwashe za ka ga kowa ya riƙe abin a hankali. Saboda me? Saboda kowa ya fahimci amfanin ɗan uwansa. In zanna ayyuqima hududallah wa tilka hududullah, waɗannan su ne iyakoki na Allah subhanahu wa ta'ala, yubayyinuha, da yake bayyana su, liqaumin, ga mutane, ya alamuna, waɗanda suke masu ilimi. Ni da ku Allah ta'ala ya samu a cikin masu ilimi. Ƙarin tambaya na gaba kuma da zan iya ƙara muku akan nan shine cewa, misali ga masu sauraro na ko da ta kafin watsa labarai, mutum ne sai ya ce wa matarsa, budurwar da yake nema, sai ce idan ya aure ta, bayan sun yi wata 3 da aure, auren ya rabu. Matsala ce ijtihadiyya. Idan ya aure ta, auren ya rabu? Malamai suka ce auren a nan bai rabu ba. Me dalili? Saboda sharaɗin a musulunci ba a shika sai an aura. Ba za a taɓa yin shika ba sai an yi aure. Duk shikan da aka yi ba a yi aure ba, shikan bai auku ba. So da haka condition na shika shine aure ya kullu. Sannan na biyu, ana iya yin shika da sharaɗi, ko da sharaɗin mai muni ne. Misali, mutum ya ce gobe idan za a yi tafsiri, idan aran ma bai zo da fararen kaya ba, shi mutumin sai ya ce matarsa ta saku, kuma shi aran ma bai sani ba. Sai a jira gobe, idan aka fito kato aran ma ya zo da fararen kaya, auren yana nan ko bai nan? Eh, a nan aure yana nan in ya sa farare. In aran ma bai saka farare ba kuma, aure ya yi me? Aure ya saku. Akwai ɗalibin Imamu Malik rahimahullah da ya wannan, ya kalli matarsa kawai aure ya yi daɗi a dare, suna taɗi a tsakar gida, sai ya ce mata: "Anti taliqin lam takuni ahla min alqamar." Sai ya ce ya sake ta in dai ba tafi wata kyau ba, in dai ba tafi wata da ke sama, moon, kyau ba, ya sake ta. Shi ya rikito ta, amma ya gagara hukunci da matarsa da wata wa ya fi kyau. In matarsa tafi wata, auren nana. In wata tafi matarsa kyau, aure ya yi me? Ya tashi a aiki. Ya rasa yadda zai yi. Matar ta ce to dole kuma sai ka je ka nemi fatawa, don ga yadda ka sa auren mu a rikici. Ya je samu Imamu Malik rahimahullah. Yana zuwa ya samu Imamu Malik, ya ce ga abin da na gaya matata. Imamu Malik ya daga kai rahimahullah, ya tunani, ya tunani, ya ce: "Alqamar ahla min zawjatika, fa zawjatuka talik." Ya ce wata tafi matarka kyau, ni aure na aure ya riga mutu, sai dai kuma a ga me za a yi gaba, ma aure ya lalace. Shine aure akan sharadi. Mafhum? Tayyib. Ya fito gidan Imamu Malik rahimahullah, sai ya gamu da Imamu Shafi'i rahimahullah, ɗalibin Imamu Malik. Sai tambaye shi masu wa mal ijaba. Da ya ji ya zo wajen malam tambaya ne, ya ce me ka tambayi malam, wace amsa ya baka? Ya ce ga abin da ya faru da iyali na, ga abin da na gaya wa malami na. Ya yi shiru, ya shiru, sai ya ce me malam ya ce? Ya ce malam ya ce ta saku, ta saku. Ya ce eh. Saboda ladabin ilimi sai ya ce kai, mu koma wajen malam. Sai suka koma, sai tambayi malaminsa, shi Shafi'i rahimahullah ɗalibin Imamu Malik ne. Sai ce Imam Malik, da Allah malam, me ka gaya masa? Ya ce ga amsar. Sai ce malam, za a iya ba mu istishhadi daga Qur'ani ko sunna akai? Imam Malik ya shiru, ya ce duk wanda ya ga wata ya san ai tafi mutum kyau, ai ba musu akai. Imam Shafi ya ce to in an ban dama ni ina da magana da nan iya yi. Ya ce me? Ya ce ni ina tunanin malam kaman fan mutum ya fi wata kyau. Me dalili? Ya ce ai halittan da Allah ya yi wa mutum ya bayyana a cikin Suratul Tin aya ta 4.
لقد خلقنا الإنسان في أحسن تقويم.
Allah ya ce laqad khalaqnal insana fi ahsani taqwim, mun halicci mutum a mafi kyan daidaituwa. Sai Imamu Shafi'i rahimahullah ke ce a duk Qur'ani akwai inda Allah ya ce ya halicci wata akan mafi kyan halitta daidaituwa? Imamu Malik ya tunani, sai ya ce ya canja fatawa. Sai ya ce alhaqqu ahaqqu ayyutaba.
Akhta'a Malikun wa asaba Shafi'i. Sai ce a ko ina ake gaskiya ya dace abi, ni Malam Malik na yi kuskure, ɗalibi na Shafi'i ya dace, ka je matarka bata sako ba. Abu Zur'a ɗalibinsa ya taɓa cewa matarsa in malam bai haddace hadisi guda 300,000 ba ya sake ta. Kuma shi Malam Abu Zur'a baya yadda a san me ya haddace, ko me aka rasa ya ce ba zai faɗa ba. Ɗalibin kuma ya ce wallahi in malam bai da tilawan hadisi 300,000 auren ki ya mutu. Yanzu wa zai amsa fatawar? Sai shi iya malam ɗin. Ya zo ya samu malam ya ce ga abin da ya gaya matarsa, shi kuma sun yi malam ya faɗa hadisin da ya haddace ya ƙi faɗa saboda tawali'u. Malam ya fusata ya mar faɗa ya ja kunna sai ce kar ka ƙara, kar ka ƙara wannan rashin hankalin. Ya gama ya ce je ka, ya ce to malam bakan faɗa ba, ce je ka auren ka nan ba damuwa. So in ka je kai malamin ka da arba'una hadis kuma ba ruwana da auren ka, in ka je ka sa ni a ciki ba ruwanka. Subhanaka allahumma wa bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.